بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana yammacin ranar Juma'a ce wadda ta daidai da 26 ga watan Sha'aban, hijira na da shekara 1431, daidai da 6 ga watan August shekara ta 2010. Wannan shine ƙasar na biyar daga cikin jeren giyar karatuttuka dangane da ilimin hadisi wanda muke yi a cikin littafin Nukhbatul Fikr ta al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, malamin ya yi mana bayani dangane da cewa hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya iso gare mu ne ta manya-manyan hanyoyi guda biyu. Hanya farko ita ce mutawatir, hanya ta biyu ita ce ahad. Asalin haka ake kasabtawa, sai ka ce hadisin Annabi ya iso mana ne ta hanya biyu. Hanya farko ita ce mutawatir, hanya ta biyu ita ce ahad. Haka ake a taƙaice. To sannan sai ka ce shi mutawatir abin da ake nufi shine hadisin da ya zo ta hanyoyi masu yawa, a taƙaice kenan. Shi ahad shine hadisin da adadin mutanen bai kai a ce mutawatir ba, shi kenan. To sai zo ka fara bayani. Ba a cewa hadisi mutawatir sai in ya cika wasu sharuɗa guda huɗu. Mun gabatar da su, kai da kake gani ko kallon wannan kaset ka je ka ainihin wato saurari karatuttukan baya. Idan hadisi ya cika waɗannan sharuɗa guda huɗu, to ya zama ainihin mutawatir. To a nan bari ku ji jama'a, idan hadisi ya kai matsayin mutawatir, malaman hadisi ba sa kiran shi sahihi. Kiran shi sahihi ɗin asali ba wai ka yi mishi wani dameji ba ne, sai dai ka naƙasa mishi daraja. Domin misali, isnadi ɗaya ka samu ya inganta, ka ce sahihi. Ka sake samun na biyu akan wannan hadisin, ka ce sahihi, ya inganta. Ka sake samun na uku, har ka samu guda 50, sai kuma har yanzu ka kira sahihi. Sai suka ce ai babu hikima. Don haka hikima ita ce ka faɗi wani suna wanda zai tattaro yawan waɗannan hanyoyi ga duk wanda ya ji ya fahimci cewa wannan ba gama garin sahihi ba ne. To wane suna ne? Shine mutawatir. Kamar duk inda soja yake soja ne, ofisa ne, kurtu ne, kaftin ne, general ne, wa koma wane iri, menene shi? Soja ne. To amma yayin da za ka dubi kurtu ka ce mishi soja, kuma ka dubi general ko field marshal shi ma ka ce mai soja, a hankalce za a ce eh, abu ne ma'akul, za a iya ɗauka, amma kuma kamar ka daidaita darajar wajen kiran sunan. Ko kun fahimta? Ashe kenan a bisa dacewa, idan wannan kurtu ne ka ce mishi soja, to wancan idan general ne ya kamata ka kira shi da sunan mukamin dan a fahimci akwai bambanci. A ƙarƙashin haka, hadisi ne yake da hanya ɗaya ingantacciya sai ka ce mai sahihi. To wannan hadisin kuma sai ka samu mishi hanyoyi guda 70, har yanzu ka ce mishi sahihi? Sai malamai suka ce in ma ka kira shi asahhu, ai asahhu sahih, in ma ka kira shi mutawatir. Sai dai akwai bambanci tsakanin asahhu da mutawatir a wasu wuraren. Dukkanin mutawatir asahu ne, amma ba dukkan asahu yake zama mutawatir ba. Misali, hadisin da yake da hanya biyu, uku, huɗu, biyar, duk kowace hanya ɗaya ta zama sahihiya, amma adadin bai kai mutawatir ba, za ka iya kiran wannan asahu. Wannan ita ce al'adar da Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani yake a cikin littafin Irwa'ul Ghalil, amma ya fi yin wannan al'adar a cikin littafin Ghayatul Maram, wanda littafi ne ya rubuta shi kusan shekaru 50 da ta gabata, takhrijin hadisan alhalal wal haram. Sai ce haza hadisun asah. Sai suka ce menene wannan? Sai ce to hadisi ne yake da hanyoyi, kowace hanya ta inganta, amma bai kai martaba a ce mishi mutawatiri ba, shi kuma ya wuce a ce mishi garibi ko aziz. Ya ce don haka ta'abirin da ya fi dacewa shine a kira shi da al-asahu.
Wato isnadin da ya fi sahihi inganci. Ko kun fahimta jama'a? A ƙarƙashin wannan jama'a, in kun gane wannan maganar da kyau, idan mas'ala ta zo a cikin hadisi mutawatir ne, to ya fi inganci ka ce zuwan Annabi Isa a ƙarshen duniya hadisan mutawatirai ne. Faɗin haka ya fi ka ce sahihai ne. Ko kun fahimta jama'a? Domin in hanyoyi biyar ne ko uku, duk zaka iya kiransu mai sahihai. To yanzu yana da hanya fiye da 70, yana da hanya fiye da 100, har yanzu kuma ka ce sahihai, zai fi dacewa da hikima ka ce mutawatirai, domin cewa mutawatirai ya bashi matsayi wanda babu ja da baya, kamar yadda muka tattauna a jiya cewa dukkanin matsalar da ta zo a cikin hadisi mutawatiri, to babu sauran ja da baya, babu sanda ba a gano cewa wannan matsalar kuskure ne, hadisan an gano ma ba su inganta ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? To ina son ku kiyaye wannan a matsayin mataki na farko. Idan ka fahimci wannan, sai ka da ka sake cewa mutawatir ya kasu kashi biyu: akwai lafzi, akwai ma'anawi. An tuna wannan darasinmu ne na jiya. Sannan sai ka dawo sai ka ce hanya ta biyu da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo mana ita ce hanyar da bata kai a ce mata mutawatira ba, ita ake kira ahad. To ta kasu kashi uku: akwai mashhur ko mustafidi, duk abu ɗaya ne. Akwai aziz, akwai gharib. Mashhur shine hadisin da yake da hanyoyi uku ko sama da uku, amma har yanzu dai ba su kai a ce musu mutawatiri ba. Kaga a nan ya ɗauki wani ɓangare na daga ma'anar ahad kenan. Aziz shine hadisin da yake da hanya biyu, ko kuma hadisin da hanyoyin shi ba su gaza hanyoyi guda biyu ba, ko da wata tabakar a samu biyu, wata a samu uku, wata a samu biyu, wata a samu uku, amma dai duk inda ta hau in ta tashi sauka ba ta ƙasa da biyu, to sai a ce ya zama aziz. To a nan sai Ibn Hajar ya tsaya ya raddi ga wasu malamai da suka ce hadisi matuƙar bai kai aziz ba, wato matuƙar baya da hanyoyi biyu, to ko da hanyar nan guda ɗaya ta inganta, to ba za su inganta ta ba. Wannan maganar Ibn Hajar ya ce kuskure ce, duk wanda ya faɗe ta ba daidai ya yi ba. Daga cikin waɗanda ake ganin sun yi ishara game da waɗannan maganganu akwai al'imamul Hakim Abu Abdullah, akwai al'imamu Abu Ali Aljubba'i, da waɗansu malamai waɗanda su kuma wannan magana suka yi gini akan reshenta, suka ce don haka Imamul Bukhari dukkan hadisan da ke cikin littafin shi hadisai ne waɗanda mafi ƙarancin martaba su aziz ne, babu hadisi ko kwaɗe garibi a ciki. Daga cikin waɗanda suka ɗauki wannan maganar akwai al'imamu Abubakar Ibn al-Arabi, Allah ya gafarta mishi. Wannan maganar kuskure ce, domin hadisin farko a cikin Sahihul Bukhari isnadin shi ƙwaya ɗaya ne, gharib ne. Hadisin ƙarshe a cikin Sahihul Bukhari isnadin shi ƙwaya ɗaya ne, gharib ne. Ashe kenan waccan magana da Ibn al-Arabi ya fassara fahimtar shi game da Sahihul Bukhari kuskure ce, cewa dukkan hadisan da ke cikin Bukhari babu garibi, mafi karanci sai dai aziz ko mashhur ko mutawatir. Wannan maganar kuskure ce, domin kamar yadda muka ce hadisin farko da na ƙarshe a cikin littafin hadisai ne garibai. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? To sa'an nan sai kuma hadisi na uku shine hadisi garibi. Menene garibi? Shine hadisin da yake da hanya ɗaya. To wannan shine ta'arifi sananne a wurin malamai. Amma akwai wasu malamai idan suka ce hadisi kaza garibi ne suka yi shiru, suna nufin da'ifi. Daga cikinsu akwai al'imamu Tirmidhi a cikin Qudama. Daga cikin mutaakhirina akwai al'imamu Zaila'i a cikin littafin shi Nasbur Raya. Har wa yau a wannan zamanin Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya ɗauki wannan salaf. Idan kana karatun littafan Albani kamar Irwa'ul Ghalil, sai ka ji kawai ya kawo hadisi ya ce haza hadisun gharibun, ya shiru, to yana nufin haza hadisun da'ifun. Idan kana karatun littafin Nasbir Raya ta al-Imam Zaila'i da ainihin littafin Al-Badr al-Munir, littafin da na ɗauko jiya na ɗan nuna muku na Ibn al-Mulaqqin, in kana karatun waɗannan littafan da Khulasatul Badr al-Munir na Ibn al-Mulaqqin, har wa yau duk waɗannan littafan kana karanta, in ka ga malamin ya ce gharibun ya shiru, To abin da yake nufi da gharib a nan da'ifun. Tirmidhi in ka ji yayi ifradin kalmar ita kadai, ya ce hadha hadithun gharibun tafarrada bihi fulanun an fulanin an fulanin an fulan wa fulanun kana kaza wa kaza wa kaza, wa ya'ani bi kalimatihi al-gharib ad-da'if. Amma in ka ji ya ce hadha hadithun hasanun gharibun, to ya tashi daga waccan ma'anar da ya kadaitu da ita, ya komo wannan ma'anar da muke magana, shine hadha hadithun hasanun gharibun, wannan hadisi kyakkyawa ne mai hanya ɗaya. Amma in ya zo da kalmar haza hadisun gharibun kaɗai, to yana nufin haza hadisun da'ifun. In ya ce haza hadisun sahihun gharibun, yana nufin wannan hadisi ya inganta amma hanya ɗaya yake da ita. Abin da ya faru, Tirmidhi da ya gama rubuta littafin shi, sai koma ƙarshen littafin sai saka wani ƙaramin littafi mai suna Al'ilal Saghir. Wannan littafin ya kasance kamar manual, wato kamar jagora ne game da wasu abubuwa da Tirmidhi ya yi a cikin littafin waɗanda ya saba ma ƙa'idojin mafi yawancin malamai. Sakamakon haka waɗanda suka yi wa Tirmidhi gaggawa ba su kai ga karatun ƙarshen littafin ba, suka zo suka ce Tirmidhi yana tufka da warwara. Sai aka gane su suka yi kuskure don ba su ba shi haƙƙin shi ba. Ya yi littafi, a ƙarshen littafin shi ya sanya wa littafin Al'ilal Saghir. Wannan littafin sai ka karanta shi za ka yi kyakkyawar fahimta ga wasu abubuwa da ya rinka ƙudurawa ko yana kwancewa saɓanin yadda ka san su. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To idan ka gane wannan, sai malam ya ce wa kulluha siwal awwali ahadun, dukkaninsu da aka jero ɗinnan guda huɗu, amma banda na farkon, kenan guda ukun ƙarshe ko, da mashhur da aziz da gharib, malam ya ce su ake kira ahad. Wa fiha, a cikinsu, al-maqbul, a cikinsu ake samun wanda ake karɓe, wal mardud, a cikinsu ake samun wanda ake turewa a ƙi karɓe. Me yasa za a karɓa? Me yasa za a ƙi karɓe? Abin da yasa za a ƙi karɓe, litawaqqufil istidlal biha ala al bahsi, saboda a tsayu domin yin bincike kafin a kafa hujja da su ire-iren waɗannan. Waɗanne mardud ɗin? Alal bahasi, har sai an yi bincike an ahwali ruwatiha, game da halayen masu riwayar, dunal awwali, amma fa banda na farkon. Dan na farko bincike ya ƙare. Wanne ne na farko? Mutawatir. Bincike ya ƙare akan shi. Ko kun fahimta jama'a? Misali, mutumin da yanzu ka tabbatar cewa general ne na soja ko professor ne a cikin harkar ilimi, wane bincike kuma za ka zo kana cewa to kai ka yi sakandare kuwa, kana da diploma kuwa, ko ka ci jarabawar WAEC? Ya kamata ka yi professor wannan tambayar? Ko kun fahimta? A'a, general na soja ya kamata ka ce mishi kai ka iya takin parade kuwa, kai ka iya riƙe kunamar bindiga kuwa? Yaddar ka ga cewa shi general ne ta gamsar da kai game da waɗancan abubuwa. Don haka yaddar ka da cewa wannan hadisi ya kai matsayin mutawatir, to bincike ya ƙare game da shi. Amma duk hadisin da ka binciko hanyar farko ka aje ta, ka binciko ta biyu ka aje ta, ka binciko ta uku ka aje ta, to kafin kai hujja da waɗannan hanyoyi guda uku sai ka tsayu ka yi bincike game da halayen masu riwayar, amma fa banda mutawatir. Jama'a, kun fahimci wannan maganar? To wannan bincike game da halayen, jama'a ku yi haƙuri, littafin zai zo zai rinka isharorin wasu abubuwa a farkon shi, sai an tafi wani wurin sai fassara maka me ake nufi. Yanzu magana ce ta kama kawai, amma zai zo nan gaba insha Allah zai gaya maka yaya ake bincike game da halayen masu riwaya. Duk wani mai riwayar hadisi da zaka ji al-Imam al-Bukhari ya ce haddathana Abdullah ibn Yusuf qala akhbarana Malik an Nafi'in an Abi Zinadi an Abi Zinadi an al-A'raj an Abi Huraira, duk waɗannan mutanen zaka ga za a nuna maka hanyar da zaka iya binciko su. Haƙuri ake buƙatar ka yi. Ko kun fahimta jama'a? Saboda shi ilimi ana cin shi kaɗan kaɗan ne. Yau aka warware kaza, gobe sai a warware kaza, sai ga kafin lokaci ka tara fahimta mai yawa.
Don haka abin da yanzu kawai karatun yake so ya ce mana, idan kana binciken hadisi, in ka samo isnadi ɗaya ga hadisin ka ajiye shi, ka samo na biyu ka ajiye shi, ka samo na uku ka ajiye, ka tafi iya neman ka har yanzu baka samo na huɗu ba, to yanzu kana so ka kafa hujja da shi ko? Shine malam yake ce maka litawaqqufil istidlal biha ala al-bahsi, a tsayu kafin neman kafa hujja da wannan hadisai ko wannan hadisi har sai an yi bincike an ahwali ruwatiha, game da halin masu riwayar. Arrawi mai riwaya, arruwatu jam'i ne, masu riwaya. To har sai an yi bincike game da halayen masu riwayar dunal awwali, amma fa banda na farkon, banda mutawatir. Mutawatir magana ta kare akan shi. To bari ku ji jama'a, me yasa zaka ce ta iya ka ce to me yasa ba za a yi bincike game da mutawatir ba? A'a, ai wannan aikin da ka fara shine matakin farko na binciken da ka riga kai wa mutawatir. Misali jama'a, hadisi ne sai ka same shi Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce innamal a'malu binniyati, sai ka buɗe Sahihul Bukhari sai ka ga isnadin shi. Da ka tafi Muslim sai ka sake ganin wani isnadin, misali nake mana. Da ka tafi Tirmidhi sai ka sake ganin wani isnadin, da ka tafi Nasa'i sai ka sake ganin wani isnadin. Yanzu ba isnadi huɗu ba? To sai ka ci gaba da bincike kakkab, baka sake samun isnadi na biyar ba. To yanzu ya tabbata kana da hadisi, kana da isnadodin shi mabambanta guda huɗu, amma matsalar ita ce baka san ya inganta ko bai inganta ba. Misali nake muku, sai ka zo sai ka fara binciken isnadin can na Bukhari, misali nake muku, sai ka tabbatar da cewa ya inganta, sai ka buga mishi alamar sah, ya inganta. Sai ka sake bibiyar isnadin Muslim, sai ka ga cewa sah, ya inganta. Ka sake bibiyar na Tirmidhi da Nasa'i, duka ga sun inganta. Kun fahimci wannan? Yanzu ka tashi inganta shi, zaka inganta shi a matsayin hadisi mashhur sahih, haka ne? To ana nan, kamar yadda in darasi ya bayu yau zaka ji daga cikin hanyoyin da zaka ƙara faɗaɗawa wajen binciko hanyoyin hadisi, sai ka je ka ƙara samun wasu littafai waɗanda ya kamata kai bincike. Sai ka je ka samu Musnad na Imamu Ahmad, sai ka samu Musnad na al-Imam al-Bazzar, sai ka samu littafin al-Muntakhab na al-Imam Abd ibn Humayd, ka je sai ka samu littafin Sunan Kubra ta al-Imam al-Baihaqi. Waɗannan littafan sai ka samu wasu isnadodi ga shi wannan hadisin wanda da ka bincika sauran littattafai gama gari baka samu ba. Sakamakon haka sai ka ƙaro samo isnadoji a cikin waɗannan littattafai, isnadi uku, in ka haɗa da na da ya zama nawa? Bakwai. Kana nan sai ka samu labarin ai ga wani malami ya samo littafin Musnad na al'imamu Abubakar ibn Abi Shaiba, ya samo littafin Musnad na al'imamu al-Humaidi. Sai ka je ka ara, kana neman wannan hadisin, sai ka sake ganin ga wannan hadisin kuma da wasu isnadodi daban-daban a cikin waɗannan littafai guda biyu. Sai ka ƙara samo wasu isnadodi daban guda biyar. Da can ga guda nawa? Bakwai. Ga guda biyar nawa? Kun ga 12 sun kai matsayin mutawatir ko ba su kai ba? Sun kai. To da ka zo ka fara bincike kuma game da halayen masu riwayar da siffofinsu, sai ka ga cewa duk siffofin nan da aka sharɗanta kafin hadisi, kafin masu riwayar hadisi su zama mutawatir, duk waɗannan isnadodi guda 12 da mutanen da ke ciki duk sun cika. Yanzu hadisin ya zama mai mutawatir. To tun da ya zama mutawatir, ka ji dalilin da ya sa malam ya ce dunal awwal, ban da shi. Don ai ka gama bincike lokacin da kake ƙoƙarin me kaiwa ga ya kawo ga mutawatir. Don haka yanzu da ya kawo mutawatir, wanne bincike za ka sake yi? Dama sai da kai bincike sannan ka kai ga wannan matsayin. Ashe hadisi ana fara bincikar shi ne daga isnadi ƙwaya ɗaya da ka samu, ka tabbatar ya zama garib, ya zama sahihi. Kana nan ka samu na biyu, ka tabbatar ya zama aziz, ya zama sahihi. Kana nan ka tabbatar ya zama mashhur, ya zama sahihi. To yanzu dan Allah in ka ci gaba da samun isnadodin kana ta hukunta su sun sahaha, sun inganta, sun inganta, ran da ya kai mutawatir akwai wani bincike da zaka sake dawowa ka yi? Dan haka ka je yana ta ce maka dunal awwali, banda na farkon, dan na farkon ka riga ka gama bincike akan shi.
Kun gane jama'a? Malam yake cewa kafin a yi hujja da waɗannan irin isnadodi har sai an yi bincike game da halayen masu riwayar, amma fa banda na farkon. To yanzu kun fahimci wannan jumlar dan tana da sauƙin fahimta. To ga wata ƙa'ida irin ta jiya. Idan ba ku manta ba, karatunmu da ya gabata a jiya, da gama magana dangane da hadisi mutawatir, sai aka ce yana fa'idantar da ilimi al-yaqini, amma in ya cika sharuɗa ko? Na. Na? Tsaya, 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 tsaya da shi. Menene yasa? Ba komai tun kuna fahimta jama'a. Idan kun gane wannan maganar da kyau, to kun ga na yi musu. Yawa, almutawatir aka ce shi yana fa'idantar da al'ilmul yaqini ko in ya cika mai sharuɗa. To hadisin da bai kai mutawatiri ba shi kuma me yake fa'idantarwa? Shine sai malam ya ce wa qad yaqa'u fiha, haƙiƙa ana iya samu daga cikinsu susuwa hadisai ahad ma yufidu ilman nazari, waɗanda ke fa'idantar da ilimi an nazari. Haka ya ce a naku? Daga cikinsu akan iya samun waɗanda ke fa'idantar da ilimi an nazari. To ina so ku natsu da kyau kamar yadda jiya kuka natsu kuka fahimci me ake nufi da al'ilm al-yaqini, me ake nufi da al'ilm an-nazari. Al'ilmu an-nazari malamai suna kiran shi al'ilmu al-muktasab, kamar yadda wancan al'ilmu al-yaqini sukan kira shi al'ilmu daruri. Yanayi ne da canjin malamai da yanayin gari da kowane malami da yadda yake kira, kamar yadda jiya mun yi misali dan juma dan jummai na jume misali ko. Idan kun gane wannan, malamai suna ce mishi al'ilmun nazari ne saboda ilimi ne da ba za ka same shi ba har sai ka yi bincike, ka yi nazari, kuma bayan ka yi nazarin baka kai ga samar da gamsuwa gamsuwa irin ta mutawatir ba. Don haka sai a ce wannan ilimi ne wanda ya danganci abin da ka binciko. Me wannan ke nufi? Goban ka zo ka ce jama'a abin da na binciko jiya kuskure ne, jama'a ba za su ce a kuskure kuskuren ka sa muka aiki da shi. A'a, dama menene bincikowa kai, kuma binciken nan bai kai ka ga ilimi al-yaqini ba. Misali, riguna ne ka bayar aka wanke maka, daga ciki sai aka haɗo maka da wata riga, ashe wannan riga ba taka bace, amma sai ka ɗauka ka sa. Me yasa? Saboda irinsu ɗaya da taka, tsawonsu ɗaya da taka, ba abin da ya bambanta ta da taka ko misƙala zarrate. Amma shi mai wankin ashe ya yi wata alama a ciki ya sa S. S nan da ya sa yana nufin Salisu, kai kuma I ne lambarka Ibrahim, amma da ka tashi baka lura ba sai ka sa. Yanzu in wani ya zo ya ce maka wane wannan rigar taka ce, sai ka ce ƙwarai da gaske. Za ka rantse? Sai ka ce a ya zan rantse, ka ga riga a wuya, to rantse. Sai ce wallahi. Yanzu a nan menene zai hana shi rantse? Ba abin da zai hana shi rantse. Yana da wasu dalilai waɗanda za su taimake shi wajen ya rantse. Daga ciki farar riga ya bayar da wanki mai tsawon inci 30, aka zo mai da farar riga mai tsawon inci 30 sabuwa, ba ta da bambanci da tashi ko misƙala zarratin. Waɗannan siffofin da nake faɗi su ne malam zai zo ya siffanta da ƙarina, wasu abubuwa da za su taimake shi ya gamsu, suka taimaka mishi ya gamsu har ya rantsuwa a kai. Daga baya sai aka je wurin mai wanki, sai mai wanki ya ce a duba kwala. Ana duba kwala sai ga I ne a jiki, aka ce a to S ne a jiki, ba taka bace, ga taka nan. Yanzu menene ya kai shi ga waccan rantsuwa? Saboda yana da ilimi an nazari, akwai wasu ƙara'in, akwai wasu dalilai da suka taimake shi. Amma da ya ba da jan riga wanki aka zo mai da koriyar riga, akwai wani dalili in ba motsuwa ba da rashin ko da gidadanci da zai sa ya sanya wannan riga hayi rantsuwa tashi ce? To idan kun fahimci wannan, shi ilmin nazari ilimi ne wanda za ka yi bincike ne ka gano abu. To daga baya za ta iya yiwuwa, ku ji wannan jama'a, za ta iya yiwuwa daga baya ka dawo ka ce wannan maganar da ka yi Ka gano kuskure ce, kuma babu zargi a kanka. Kuma ita ma wannan da ka ce fa ka gano kuskure ce, ku kiyaye, nan da shekara 30 za ka iya dawowa ka ce ita ma ka gano kuskure ce. Don dama na farko ba wahayinta aka yi maka ba, na biyu bincikenka bai kai ta matsayin mutawatir ba, bincikenka ya tsaye da ita ne a matsayin ahad, shine mashhur ko aziz ko gharib. Don haka akwai yiwuwar ka iya samun kuskure a cikin abin da ka binciko. Ko kun fahimta jama'a? Kamar yadda in muka zo muka fara tattauna game da mazaje, za ku ga daga cikin abin da kan sanya wasu malamai kuskure ya faru, misali sunaye waɗanda suke muhimmalai. Yanzu jiya muka kawo misali, sai ka ga isnadi al-Imam al-Humaydi ya zo cikin Sahih al-Bukhari. Imam al-Bukhari ya ce haddathana al-Humaydi Abdullah ibn Zubair qala haddathana Sufyanu. To waye Sufyanu? Sufyanu guda biyu ake da su, Sufyanu ibn Uyayna ko Sufyanu Sauri. Hakika ne a nan Sufyanu ibn Uyayna ne. To a kaddara kai sai iya tunaninka da saninka sai baka to Sufyanu Sauri ne, dan shi ka fi ji, sai ka hukunta haka. Da ka hukunta haka, sai kuma malaman hadisi ashe sun hukunta idan ka ji riwaya daga Humaidi daga Sufyan ibn Uyayna to ta inganta. Idan ku ka ji daga Humaidi daga Sufyan ibn Sauri to bata inganta ba. Dan haka sai kai hukunci da wannan ka'ida, sai ka ba'afa wannan hadisi, sai ka ce wannan hadisin da'ifi ne. Me yasa ka ba'afa shi? Saboda riwayar Humaidi daga Sufyan as-Sauri ce. Bayan shekara 30 sai ka zo sai kai bincike. Daga cikin abubuwan da ke taimakon ka gano irin waɗannan kurakuran shine littattafan su'alat wanda za mu zo kansu. Littattafai ne da ake wa malamai tambaya, irin su Dara Qutni, irin su Barqani, a wannan zamani irin su Albani da makamantansu. Sai suna an amsa tambayoyi haka, sai aka zo fit sai ka ji an amsa tambaya daidai da wannan isnadin naka. Sai ka ji wannan gogaggen malami ya ce ai wannan isnadi Sufyan ibn Uyayna ne. Har sai ya gyara cewa wasu sun ɗauka Sufyan as-Sauri ne, ai kuskure ne fassara shi da haka. Yanzu kaga da kai da makamantanka ake kenan. Yanzu sai ka janye waccan ba'afawa da kai shekara 30 da ta wuce, kada ka ce wannan hadisi menene sahihi ne. To in aka zarge ka aka ce a me yasa bayan shekara 30 zaka dawo ka ce hadisin da ka sahaha shi kuma bai sahahu ba ya zama da'ifi, ko hadisin da ka da'afa shi bai da'afu ba ya zama sahihi? Sai ka ce dama wasu dalilai ne suka ja ka a lokacin ka da'afa shi, waɗannan dalilan ka gane ba daidai ba ne, wasu dalilan kuma yanzu sun karkatu gare ka, ka gane cewa su ne daidai, na ka dawo ka sahaha shi. Wannan ba abin zargi ba ne a wurin malamai da ɗaliban ilimi, amma a wurin jahilai da 'yan bid'a to abin zargi ne. Don haka ga Muwatta da Imam Malik ya rubuta ta, ta ninka yadda kake da ita yanzu so 10, ta ninka yadda kake da ita a hannu yanzu so 10. Da riwayar Yahaya ibn Yahaya al-Laisi, ita ce riwayar da ke hannunmu a nan yammacin Afirka, to ta ninka haka so 10. Amma me ya faru? Yanzu 1 bisa gomanta ne a hannunmu. Imamu Malik da ya rubuta ta sai da ya wajen shekara 40 yana karantar da ita. A cikin shekara 40 ɗin nan ya ta zabtare abubuwa har ta waye gari ta koma yadda take. Daga lokacin da Yahaya je yo karatunta ya dawo garin su Andalus, sai kuma aka samu wani zakakurin almajirin Abu Hanifa, shi ko mai suna Muhammad. Bayan Yahaya ya taho, shi kuma ya je ya koyi karatun Muwatta. Imam Malik ya ƙara rairaye ta, ta ƙara raguwa daga yadda wannan ta hannunmu take. Ita ce yau a hannun mutanen ƙasar India da Pakistan da Bangladesh da wasu ɓangarori na ainihin wato Iran da wasu ɓangarori na ainihin wato Afghanistan da makamantan waɗannan yankuna. Ita ce a hannunsu. Za ka ji suna ce mata Muwatta Muhammad. Ga ta nan muna da ita a makarantar nan. Wannan Muwatta 'yar firirit ce, ba ta wuce kamar littafin Risala ko littafin Sifatu Sala da Muhammad Nasiruddin Al-Albani ba. To me ya faru? Hadisan Imam Malik ya sake zabge su, kuma ya ɗauki wasu ya sake sawa. To ba malamin hadisin da ya taɓa zargin Imam Malik cewa dan me bayan shekara 40 zai rinka zabge littafin, dan me? A'a, Don dama malamai bincike suke kafin su rubuta abu. Abin da bincike ma kuna fahimtar waɗannan abubuwan da kyau ko? Saboda haka idan a cikin waɗannan irin hadisai aka yi bincike aka iya gano wannan magana da wane ya faɗi, ko wannan isnadi da wane ya ruwaito, da wancan isnadi da wancan isnadi sun kai matsayin mashhur ko sun kai matsayin aziz ko sun kai makamantan haka, to wannan shine zai ainihin hukunta gwargwadon irin ilimin da za a iya samu a ciki. Kamar yadda nake bayani in ba ku manta ba, magana dangane da abin da ya shafi malami ya tabbatar da magana daga baya ya dawo ya yi wata akasin haka, amma dole in ba ya manta ba ya dawo ya ce gyara akan magana kaza, akan magana kaza, akan magana kaza, ba dan koyo ba, dan ka a samu tufka da warwara. Ko kun fahimta? A can ya ce hadisi sahihi ne, a nan kuma ya dawo ya ce hadisin da'ifi ne, to dole sai bayani, sai ce wannan hadisin shine hadisin da a cikin littafi na kaza da na inganta shi, amma yanzu na dawo na gane kaza. To amma akwai wani abu da yake faruwa, ƙwararrun malamai sun san akwai bambanci tsakanin hadisi sahihi da isnadi da'ifi. Malamin hadisi kamar Muhammad Nasiruddin Al-Albani a wannan zamanin yakan yi haka, sai zo cikin littafin shi Irwa'ul Ghalil sai ce wannan hadisin sahihi ne. A can kuma littafin Da'if Sunan Abi Dauda ya kawo wannan hadisi da isnadin Abu Dauda ya ce wannan isnadin da'ifi ne. To akwai bambanci isnadi da'ifi, hadisi sahihi yana faruwa. Misali, idan ka ɗauki littafin Alkamil fi du'afa'ir rijal na al-Imam Ibn Adiyin al-Jurjani, za ka ga hadisin Aliyu. Hadisin Aliyu shine hadisin da aka ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Sai ka ji ya ce hadisin batilun, ko ka ji ya ce isnadun batilun. Isnadin da ke karewa zuwa kan Sayyidina Ali bai tabbata ba. To amma shi wannan hadisin yana nan a cikin Sahihul Bukhari, amma da wani isnadin daga Sayyidina Usman. Dan haka yanzu can sai ya ce maka isnadun da'ifun, a nan kuma sai ka ji ya ce maka isnadun sahihun ko hadisun sahihun. To shi yasa sai aka samu wasu 'yan bana bakwai da basu kware ba, sai suka je suna zargin cewa Albani Muhammad Nasiruddini yana tufka da warwara, a can ya ce isnadi, a can ya ce hadisi da'ifi, a nan kuma sai sake dawa ya ce wannan hadisin sahihi ne, sai a rasa wace za a ɗauka. Wannan rashin gogewa ce. A can ya hukunta isnadin ne, a nan kuma ya hukunta hadisin ne. Ɗaya kenan. Na biyu, a can ya hukunta hadisin ne da wancan lafazin, kai kuma baka lura ba sai ka ɗauka lafazin ɗaya ne. A nan da ya zo sai ya inganta wannan da wannan lafazin. Don haka kamar yadda ne magana nan kwanaki nake cewa kafin ba a cewa ba sa kuskure, malaman hadisi suna kuskure, domin ba annabawa ba ne, ba mala'iku ba ne, ba tsararru ba ne daga kuskure. Amma kafin kai gaggawa cewa wane ya yi kuskure, ka gwada matsayinka a ilimin da nashi matsayin tukuna. Mai yiwa abin da yake maganan ma gaba ɗaya kai ba shi kake fahimta ba, ya yi gabas ne kai kuma ka yi yamma. Don haka abin da kake zargin kuskuren ne ba ma shi ake magana ba gaba ɗaya. Ko kun fahimta jama'a? In kun kiyaye wannan maganar, duk na yi muku ita ne don ku fahimci duk abin da aka ce yana fa'idantar da ilimi an nazari, to akwai yiwuwar wannan abin daga baya kuskure ya tsarra'u cikin shi. Amma duk abin da aka ce yana fa'idantar da al'ilmu daruri al-yaqini, to wannan babu makawa ya gama tabbata. Don haka babu ranar da za a ce ƙur'ani akwai kuskure a ciki. Amma akwai yiwuwar wani hadisi da kake aiki da shi, wata ran shi wanda ya hukunta maka hadisin ya tabbata, idan ya ce maka wane hadisin nan da na hukunta maka na gane cewa mai rauni ne. Jama'a kun fahimci wannan da kyau? To sai malai yake cewa wa qad yaqa'u fiha ma yufidu al-ilma an-nazari.
Haƙiƙa a cikin irin waɗannan hadisai na ahad ana samun waɗanda ke fa'idantar da ilimi an nazari. To fa'idantar da ilimin nazari ɗin ma fa ba wai kowane hadisi ba ne mashhuri ko garibi ko aziz, a'a, bil qara'in, sai in ya zo da qara'in. To menene waɗannan qara'in? Su ne nake so ainihin in tsaya in yi mana darasi na musamman a kansu. Wato ƙarina da za ta ƙara wa hadisi daraja wata siffa ce wadda wannan hadisi zai zo da ita sai ya samu wannan daraja. Misali, ɗalibin da ya fita da second class lower, misali tutu, daga jami'ar Ahmadu Bello, wadda ta suna a wajen sai an gwara kanka, sai an goga bakinka kafin ka haye. To ɗalibin da ya fito da tutu daga jami'ar Ahmadu Bello ana kallon shi da daraja fa'iƙa, daraja ta sama fiye da ɗalibin da ya fito daga wata jami'a a arewacin ƙasar wadda ba ita ba da 2-1. Amma duk darajoji ne na ilimi, duk ɗaya ne. Amma me yasa? Saboda wancan glory, waccan daraja, waccan ɗaukaka da jami'ar Ahmadu Bello ta yi wadda wata jami'a ba ta yi ba, sai ya zama ɗalibin da ya fito daga wannan jami'ar ana kallon shi da idan daraja wanda ya fi waccan. Ko kun fahimta? Kun fahimci abin da nake so in ce, jama'a? Misali, idan yau a ce ka je kayo karatu a makarantar hadda Alƙur'ani wadda duk garin an san cewa ta yi suna, ana kallon ka da darajar da wani wanda ya je yo hadda irin taka, mai yiwa ma fiye da taka, amma ba daga makaranta sananniya ba, sai a fi ganin ka da daraja fiye da shi. Kun fahimci wannan, jama'a? To wannan ita ake kira ƙarina. Ko kun gane? Misali, sai a zo zaɓen 'yan takara, sai a ce wannan ɗan takarar makarantar da ya ita ta ƙyanƙyashe duk shugabannin ƙasar nan ita ce Barewa Kwaleji. Wannan kuwa makarantarsu ko kansila ba a taɓa samu ba. Kun fahimci dalilin da zai sa a kalli wancan da darajar? Ba daraja ce wadda shi ya samarwa da kanshi ita ba, a'a, wani yanayi ne wanda ya biyo bayan shi, ai wanda ya biyo ta kanshi, wanda shi ya zo ya ci albarkacin abin. Jama'a, kun gane wannan? To wannan na daga cikin ƙarina a ɗabi'a. Me yake nufi da ƙarina a hadisi? Idan hadisi ya zo hasan da isnadi hasan a cikin Sahihul Bukhari, sai a kalle shi da daraja ta hadisi sahihi wanda ya zo a littafin Dara Qutni da littafin Ibnu Majah. Me yasa? Saboda akwai hadisai da yawa a cikin Dara Qutni ba su inganta ba. To aka samu ɗaya ya inganta, sai a ce wai to barka barka tunda hayar inganta. To in ko aka samu hadisi hasan a cikin Sahihul Bukhari, saboda wannan daraja ta Sahihul Bukhari, sai a fi kallon wannan hadisi da natsuwar da ba a kallon wancan sahihin. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? Idan a cikin isnadin hadisi a Bukhari aka sami Imamu Maliku a ciki ko Shu'uba, wannan hadisin yana da ƙarina a cikin Bukharin fa. In aka samu wani hadisin kuma wanda a cikin isnadin babu Maliku ko Shu'uba, kuma babu wani malami mai daraja irin tasu a cikin Bukharin ma kenan. Yanzu wannan ita ce qarinatul qara'in, ma'ana a Bukhari kuma riwayar Maliku ne a Bukhari. Wannan ba riwayar Maliku ba, ba riwayar Shu'uba ba, ba riwayar wani shahararren malami cikin malamai na naqad ba. Yanzu jama'a, kun fahimci me ake nufi da qarina? To abin da malam yake cewa, hadisai ahad idan suka zo da ƙarina, sannan ne suke fa'idantar da al'ilman nazari. Me wannan magana take nufi? Idan babu ƙarina, ba sa fa'idantar da ilimi an nazari, balle su kai ga ilimi al-yaqini. Wannan wani statistic ne kawai na malaman hadisi wajen gane martaba da darajar hadisi, zaka ji fa'idarta, amma a wajen aiki duk ɗaya ne. Yadda yake wajibi a aiki da hadisi mutawatiri, haka yake wajibi a aiki da hadisi ahad Wanda yake da ƙarina. Haka yake wajibi a aiki da hadisi ahad wanda ba shi da ƙarina. A wajen aiki duk ɗaya ne. To me fa'idar wannan bambancewar? Fa'idar wannan bambancewar ta fi faruwa idan aka samu karo. Ita ce, hadisi ya zo cikin Sahihul Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce kaza haramun ne. Sai aka samu wani hadisin a cikin Ibnu Majah, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wannan abin halal ne. Za mu zo za ka ji matakan da za a bi a haɗa. To amma daga cikin matakan akwai matakin tarjihi. Ina son ku riƙe wannan darasin da kyau don za mu dawo kan shi, amma yanzu ta kama ne ina son ku gane mecece fa'idar gano mutawatir, ahad, ahad mai ƙarina, ahad mara ƙarina, ahad mashhuri, ahad aziz, ahad gharib. Me fa'idar wannan? Fa'idar ba ta koma ga aiki, wajen aiki duk ɗaya ne, amma fa'idar na koma an aka samu karo, to waye kamata a gabatar? Bayan an biyo wasu matakai duk ba su maganin matsalar ba, don aka zo karkata ga wanda ya fi ƙarfi, sai a ce wannan hadisin a cikin Bukhari ya zo, Annabi ya ce kaza halal ne. Wancan hadisin ya zo a cikin Ibn Majah ne, Annabi ya ce abin haramun ne. Tunda mun rasa hanyar da za mu bi da hadisan, to sai mu ɗauki hadisin Bukhari sai mu aiki da shi. Ya zama rajih, ya zama ma'aruf. Wancan na cikin Ibn Majah duk da ike mun gano sahihi ne, amma kuma yana karo da wani sahihin da ya zo cikin Sahihul Bukhari, kuma mun kasa yadda za mu tafi da su tare, don haka mun aje shi, mun mai da shi marjuh, ya zama shaz, ba za a aiki da shi ba. Yanzu a nan aka ce maka menene ya taimake ka kai wannan aikin, sai ka ce saboda karinar wancan ya zo cikin Bukhari. Ka ji fa'idar karinar kenan. Ko kun fahimta jama'a? Idan ka fahimci wannan da kyau, to ka yi haƙuri akan ƙara gano muhimmancin ƙarina ɗinnan da inda take da fa'ida. Za mu zo darasi na musamman ba da jimawa ba, za ka ji shi insha Allah ta'ala a cikin jeren giyar karatuttukan nan. Amma yanzu ni ina son ka gane, ka iya bambance abin da ake nufi da al'ilmun nazari da al'ilmu al-yaqini? Ka iya bambancewa? To in ka iya bambance wannan shine duk hadisi ahad idan ya zo da ƙarina, ku ji, in ya zo da ƙarina to yufidul ilman nazari, idan bai zo da ƙarina ba la yufidu shay'an, sai dai kuma sahihi ne, wajibi a aiki da shi. Shikenan kawai. Jama'a kowa ya fahimta? Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Bari mu ɗan duba, ina ga ko ina da ɗan ƙarin wani ta'aliki da ya kamata ainihin mi akan wannan mas'ala, dangane da mas'alar ƙarina jama'a. Bari in ɗan karanto mana wasu maganganu, za su ɗan zama ɗan ƙarin bayani ne kaɗan daga abubuwan da na abin nan. Malamin ne yake cewa daga cikin abubuwan da za a ɗauka a matsayin ƙarina, ku ji jama'a, kaunul hadis mashhuran bi haisu takunu lahu turuqun mutabayina salima min da'afir ruwati wal ilal. Idan aka samu hadisi ya zo hanyoyi uku, ya kai matsayin mashhur kenan ko? Sannan hanyoyin nan kowace ɗaya ta inganta, ingancin da ya kai a ce babu wata hanya ɗaya daga ciki mai gargada ko mai matsala ko ta illa ko ta rauni. Wannan zai iya zama ƙarina. A ina zai zama ƙarina? In aka samu irin waɗannan hanyoyin amma guda biyu rak ko guda uku, ai ko guda ɗaya, kun ga wannan za a ce yana da ƙarina. Wannan yana da hanya biyu ya inganta, wannan yana da hanya uku ya inganta. In aka samu karo, wanne ya kamata a gabatar? Mai hanya uku. To yanzu aka tambaye ka mecece ƙarina a nan, sai ka ce ziyadatul adad, ƙarin adadin akan wancan. Wancan biyu ne, wannan uku ne. Kun ga yana iya zama ƙarina. Mene? Yawan hanyoyi amma ingantattu. Ba daga cikin abin da ke iya kasancewa ƙarina shine kaunul hadith musalsalan bil a'immatil huffaz al mutqinin. A samu hadisin yana cike Da ƙwararru gogaggun malamai waɗanda suka iya. Wa zalika bi an yakuna rijalu isnadihi al'a'imma ka Ahmad an Shafi an Malik. Misali, a ce hadisi ne Imamu Ahmadu dan Hanbali ya ruwaito daga wa? Daga malamin shi Shafi'i, Shafi'i ya ruwaito daga malamin shi Maliku. To isnadin da aka same shi da irin waɗannan manya-manyan malamai da suka kai suka komo a cikin riwaya, to ana ɗaukaka wannan isnadin sama da isnadin da ba shi da irin wannan darajar. Yanzu wannan mecece ƙarinar? Kasantuwar samun al'a'immatul a'lam, manyan malamai a ciki. Salisan, na uku ko jimun, an yakuna alhadith mimma akhrajahu shaykhani fi sahihayhima li jalalatihima fi hadha sha'an. A samu wannan hadisin ya zo cikin Bukhari da Muslim, wancan hadisin kuma fa ya zo a cikin littafin Sunan al-Kubra ta Baihaqi. Me yasa za a gabatar da hadisin da ya zo cikin Bukhari da Muslim akan na Baihaqi bayan dukkansu sun inganta in aka samu karo? Saboda darajar da Imamul Bukhari da Muslim suke da ita a wannan fage na aikin tace hadisai, wa taqaddumihima, da kuma gabatuwarsu, sun riga kowa fi tamyiz sahih ala ghairihi, akan cewa za a yi aikin ware sahihai daga waɗanda ba sahihai ba. Kafin kowa ya fara wannan aikin su suka fara. Wannan ya ba su irin wannan darajar. Jama'a, kun gane wannan da kyau? Sannan walitalakkil umma likitabaihima bil qabul. Sannan kuma al'ummar musulmi baki ɗaya sun rungumi littafansu, sun karɓe su akan cewa duk abin da ke ciki an amintu da shi. To wannan magana za mu ɗan yi sharhi a kanta. Wannan karɓe da malamai suka yi wa Bukhari da Muslim a matsayinsu na sahihai, ina son ku gane bayan su ba a sake karɓan wasu littafai a wannan matsayin ba. Misali, al'imamu Ibn Sakan ya rubuta littafi ya sa mai sahih, Ibn Khuzaima ya rubuta ya sa mai sahih, Hakim ya rubuta ya sa mai sahih, Ibn Hibban ya rubuta ya sa mai sahih. Duk waɗannan malaman sun yi wannan aikin a bayan su Bukhari da Muslim, amma malamai sun bincika aikinsu ba su karɓa kamar yadda aka karɓa aikin Bukhari da Muslim ba. Wannan karɓan da aka yi dalili ne akan nagarta ayyukansu. Su ko malamai da ke karɓe, ina son ku gane, ba karɓe ne na ƙungiyanci ba, dan Bukhari na bin mazhabinsu, ko dan Bukhari ɗan garinsu ne, ko dan abin da Bukhari ya rubuta a cikin littafin ya yi daidai da abin da suke so. A'a, za su zauna ne su yi wa littafi tsintar kwarkwata kafin su kai ga gamsuwa da yadda da cewa ni wane na amince da wannan littafin. Jama'a, kun fahimci wannan maganar da kyau? Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To wannan ainihin maganar kenan. Ina ɗan zuwa kaɗan jama'a, ina son in yi muku sharhin ƙarina ɗin nan ne yadda ina son yi muku sharhin ƙarina ɗin ne yadda insha Allahu ta'ala za ku kai matuƙa wajen ainihin fahimtar ta. Bari ku ji abin da Al-Hafiz Ibn Hajar ya faɗi mai sharhin wannan littafin. Bayan da ya kawo waɗannan ainihin maganganun waɗanda su ne dai muka ɗauko a nan, cewa daga cikin ƙarina akwai samuwar hadisi ya zo cikin Bukhari da Muslim, ana iya gabatar da shi akan ainihin wani wanda bai zo a cikin shi ba. Ina fata an gane. To, da ya ce wa talaqqil ulama kitabaihima bil qabul, da kuma karɓe da malamai suka yi littafansu, wa hadha talaqqi, wannan karɓan, wahdahu shi kadai, aqwa fi ifadatil ilm, na daga cikin dalili mafi ƙarfi wajen fa'idantar da ilimi, min mujarradi kasratit turuq, daga ainihin hanyoyin da za su zama kadai suna da yawa ne, alqasira anit tawatur, daga ainihin wato yawansu ba su kai matsayin mutawatir ba. Misali, ga wannan isnadi jama'a ku duba, ya zo a cikin Sahihul Bukhari ƙwaya biyu rak, amma ka koma cikin littattafai kamar Abu Dawuda, Nasa'i, Tirmidhi da makamantansu, sai ka samu Ga ainihin wasu isnadodi ga wani hadisi wanda ke karo da wancan na cikin Bukhari da Muslim. Suna da isnadodin da yawa, amma yawan bai kai mutawatiri ba. To sai a gabatar da wancan isnadi ƙwaya ɗaya ko ƙwaya biyu na cikin Sahihul Bukhari akan wancan ƙwaya huɗu ko ƙwaya biyar wanda bai kai mutawatiri ba. Me yasa? Saboda wannan karɓe ɗin da ainihin malamai suka yi. To akwai wata fa'ida ne wadda ita ta sa na koma nake karanto mana wannan. Ku ji, sai Ibn Hajar sai ce illa anna hadha mahadun mukhtassun bima lam yanqudhu. Sai dai fa wannan gabatar da isnadodin Bukhari da Muslim da ake akan wasu isnadodin sun keɓanti isnadodin da ba a yi ƙoƙarin cin gyaran su Bukhari da Muslim a kansu ba ne. Kun san da Imamul Bukhari ya rubuta littafin shi, bayan shi da 'yan shekaru an samu wani malami, al'imamu Dara Qutni. Al'imamu Dara Qutni na ya zo bayan su Bukhari da Muslim, amma ilimin shi da karatun shi da binciken shi bai gaza ilimin Bukhari da Muslim ba. Don haka shi ma ya haɗu. Da ya karanta Sahihul Bukhari sai ya gano wasu isnadodi masu matsala, shine sai ya tattara su a nan jama'a. Al-Ilzamat Wattatabbu sunan littafin kenan. Al-Ilzamat, wato wasu ƙa'idoji da Dara Qutni ya lazimta wa Bukhari da Muslim, to ku in kun ce kaza to ai kaza, to in ku kun ce kaza to ai kaza, wata tabbo da kuma irin bin su da ya rinƙa ɗaya bayan ɗaya. To ire-iren waɗannan isnadodin waɗanda aka ja da Bukhari ko aka ja da Muslim, to ba za ka ɗauke su ka gabatar da su a kan wasu isnadodin da suka zo a wasu littafan ba. Ko da daga ƙarshe Imamul Bukhari da Muslim su suka yi rinjaye akan waccan jayayyar da aka yi musu, amma tun da an ja da su, to wannan isnadin ya samu shubuha, yadda in rikici ya taso tsakanin hadisin da ya zo da wannan isnadin da wani hadisi da ya zo da wani isnadi a cikin Nasa'i ko Dara Qutni ko Baihaqi ko wani littafi daban wanda ba Bukhari ko Muslim ba, to ba za ka ɗauko wancan isnadin na Bukhari ka rinjayar da shi akan wannan na Dara Qutni ba. A nan sai dai a tsaya a dubi wata hanyar ta tarjihi kuma. Idan kana da wani dalilin da zai sa har wa yau ka rinjayar da wannan hanyar, to za ka rinjayar ne saboda wannan dalilin, amma ka sani dai wannan isnadin ya samu wannan matsala. To amma me yasa ne waccan maganar na ce wasu jayayyar da aka yi da Bukhari da Muslim su suka waye gari suka yi nasara? Imamu Dara Qutni a zamanin shi jama'a ya yi wannan jayayyar da waɗannan malaman, amma wannan jayayyar da ya da su ya yi a zamanin ba wanda ya kai shi karatu jama'a. Don haka ya ciyo kwalar hadisai ga sunan tari guda a cikin Sahihul Bukhari, isnadodi afwan, hadda wasu hadisan ma yawanci kalar da su, ko dai da zimmar cewa gaba ɗaya ba su tabbata ba, ko kuma sun tabbata amma ba su cika sharaɗin Bukhari da Muslim ba. Sun karya sharaɗin da Bukhari ɗin da Muslim suka yi. Kun fahimci wannan magana da kyau? Wannan aikin da Imamu Dara Qutni ya yi a zamanin shi gaskiya babu wani malami kamar shi. Don haka kuskure ne, daidai ne, waye iya? Ba wanda zai iya tunkare shi. Don haka aka sallama mishi ko ma dai yaya ne. Sai bayan kusan shekara 500 sai aka samu Ibn Hajar, sai ya taso zai sharhin Sahihul Bukhari, sai da ya fara karin kumallo da Dara Qutni tukuna da waɗannan hadisan, sannan ya fara wa Bukhari sharhi, shine muqaddima ka ganta. Sai da ya muqaddima wadda a cikin muqaddimar sai da ya bi Dara Qutni ya bashi ansa kakkaf akan duk maganganun da yi. Daga ƙarshe ya ce Imamul Bukhari shi ya nasara akan Dara Qutni, ko ƙwaya ɗaya Dara Qutni bai dace akan duk wata tuhuma da yawa wani isnadi ko hadisi a cikin Bukhari ba. Da wannan malamai suke cewa Ibn Hajar lauyan Bukhari. Ƙwarai.
Ko kun fahimta jama'a? Ma'ana ya tashi ya kare Bukhari akan duk waɗannan abubuwan. Wasu abubuwan ma in ya zo sai ce gaba ɗaya Daraqutni bai fahimci menene Bukhari yake nufi ba. Ai abin da Bukhari ke nufi da ya kawo wannan isnadin, ai kaza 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 kaza. Wato karatu ne mai zurfi, sai ka samu lokaci ka daure ka yi, zaka fahimci abubuwan nan. Malaman nan ba cin mutuncin juna suke ƙoƙarin yi ba, duk ƙoƙarin gyara suke yi. Shi yasa kaga Allah ya wanzar da ayyukansu. Bayan wanzar da ayyukan, Allah ya sa aka yi musu kyakkyawar fahimta. Ba wanda ya taso daga baya wanda yake zargin su, in ba dan bid'a ba, ya ce sun bata wa musulmi lokaci ko sun bata addini. Duk wanda ya zo daga baya sai dai ka ji yana yaba musu akan mutanen kirki ne kuma ƙoƙarin gyara suke. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? To anan yanzu ka ji wannan fa'ida da Ibnu Hajar yake cewa ana iya ɗaukar ainihin isnadodin Bukhari da Muslim a matsayin waɗanda za a rinjayar in an samu karo, ko sai waɗanda aka ci gyaransu. Sai ya ce illa anna hadha mukhtassun bima lam yanqudhu ahadun min al-huffaz mimma fil kitabaini. Sai dai wannan ka'idar kadai za a ɗauke ta ne ga hadisi ko isnadin da ba a samu wani daga cikin mahaddata wanda ya ci gyaran waɗannan malamai ko ɗayansu ba. Wa bima lam yaqa. To ga ka'ida ta biyu. Hakanan kuma har wa yau ba za ka ainihin wato ɗauki isnadin Bukhari kai karo da shi da na wani ba ko da na Muslim ka rinjayar kai. Wa bima lam yaqa at-tajazub baina madlulaihi mimma waqa'a fil kitabaini, haythu la tarjiha listihalati an yufida المتناقضان العلم بصدقهما من غير ترجيح لأحدهما على الآخر. To ga kuma wata ka'idar. Idan aka samu hadisi a cikin Bukhari, jama'a, ya zo yana karo da wani hadisi, sai kai ƙoƙarin hanyar da zaka haɗa su sai ka kasa. Duk wata hanya da zaka bi kai tarjihin ɗaya akan ɗaya ka kasa, sai ka zura mishi ido. Za mu zo mu samu wannan ƙa'ida kamar yadda nake faɗi. Akwai hadisan da in suka zo maka suka karo da juna, jama'a, zaka je kai iyakar bincikenka gaba ɗaya sai ka rasa dalilin da zai sa ka karkata ga wannan. To a tsari sai ka ture su gefe guda ko? To irin waɗannan hadisan da ka ture su gefe guda da irin waɗannan isnadodin da ka ture su gefe guda saboda an samu wani yana karo da su, to baka ɗaukan su suma ka ainihin yi hujja da su akan ka rinjayar da su a wani wurin, tunda anan ka kasa ba da ansa game da su. Misali, idan hadisi ya zo maka cikin Sahihul Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce mafi alherin masu shaida shine wanda ya bada shaida ba a tambaye ba. Wani hadisin ya sake zuwar maka a cikin Sahihul Bukhari, ya ce mafi sharrin masu shaida shine wanda ya bada shaida ba a tambaye shi ba. A cikin littafi ɗaya, wannan ya ce mafi alheri, wannan ya ce mafi shaida. A iya binciken ka kaf ka rasa yadda za ka yi ka haɗa su, sai ka aje su gefe guda. To gobe idan ka samu wani hadisi akan wata mas'ala yana karo da ɗayan waɗannan hadisan akan wani gefen nashi, to ba za ka gabatar da ɗayan waɗannan da ka aje su gefe guda sun gagare ka akan wancan da ya zuwa Ibnu Majah ba, saboda ai shekaran jiya bincike ya kama ka rasa yadda za ka rinjayar da shi akan wani hadisin. To idan me yanzu kawai za ka ɗauke shi haka ka rinjayar da shi akan wani? Domin wannan alama ce ta baka gama fahimta shi ba, tunda can ka rasa yadda za ka yi da shi. Waɗannan mas'alolin, jama'a, dalili ne ya kawo muka gaggauta yin bayani a kansu, amma akwai inda za a yi magana akan hadisai guda biyu waɗanda suke karo da juna, za mu tattauna ƙa'idojin. Yanzu kaɗai muna son ne ka san daga cikin ƙa'idojin da za su sa a iya rinjayar da hadisi akan hadisi akwai ƙarina. To amma ƙarinar kuma akwai inda take tahowa da matsala, sai aka ce to in ta taho da matsala, to a nan ba za ka iya ɗaukanta ta zama hujja ba. Iyakar magana kenan, ina fata an gane. Sannan sai ce wa ma ada zalika fal ijma'u hasilun ala taslimi sihhatihi. Yace duk wani hadisi wanda bai sami irin wannan karon ko bai sami irin wannan tuhuma daga irin su Daraqutni da makamantansa ba, to gaskiya an yi ijma'i kai tsaye akan ingancin shi, babu tantama dangane da ainihin wato wannan. Sai malam a ƙasa yake cewa ai subutuhu walau kana hasanan, ko da hasan ne an tabbatar da cewa da ya tabbata.
To sai malam ya ce, fa in qila inna mattafaqu ala wujubil amali bihi la ala sihhatihi mana'anahu. Akwai wata magana mai rauni, Ibn Hajar ya kawo ta ya maganinta. Yace ta iya yiwa a ce a'a, ai malamai sun haɗu ne akan wajabcin ai aiki da duk ai aiki da duk abin da ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, amma malamai ba su haɗu akan wajabcin ƙudurta cewa duk abin da ya zo cikin Bukhari da Muslim sahihi ba ne. Kaji wata shubuha. Duk abin da ya zo cikin Bukhari da Muslim malamai sun ce wajibi a aiki da shi, amma inganci fa suka ce ba za a ƙudurce ya inganta ba. Sai Ibn Hajar ya ce ba mu yarda da wannan maganar ba, don akwai tufka da warwara a cikinta. Sai malam mai ta'aliki Abu Ubaida sai ya ce hadha huwa al-jawab, ya ce wannan ita ce gamsasshiyar amsa. Ai la nusallimu annahum lam yattafiqu ala sihha. Tunda har malamai suka sallama akan ai aiki da hadisan ciki, ai ba za mu sallama cewa kuma ba su haɗu akan ingancin su ba. Bal ittafaqu alaiha. Mu abin da muke cewa malamai sun haɗu akan ingancin hadisan da ke cikin Bukhari da Muslim. Falau lam yattafiqu ala sihha, ai da malaman ba su haɗu akan ingancin hadisan da ke cikin Bukhari da Muslim ba, lama kana lahuma maziyatun ala ghairihima. Da ya zama Bukhari da Muslim ba su da wani bambanci kenan akan waɗanda ba su ba. Ma'a anna lahuma maziya ala ghairihima, tare da cewa Bukhari da Muslim suna da bambanci da fifikon daraja akan waɗanda ba su ba. Dan haka fa yaqtadi annahu muttafaqu ala sihha. Wannan maganar da malamai suka tabbatar da cewa Bukhari da Muslim sun fi kowane littafi a duniya an ba Qur'ani ba, to dalili ne akan cewa sun yadda cewa Bukhari da Muslim ingantattu ne. Li'ajli zalika mana'ana alqawl bi adami al-ittifaq ala sihha, ya ce saboda haka muka ce ba zai yiwu a ce wai malaman ba su haɗu akan ingancin waɗannan littafan ba. Wannan magana ya ce a duba littafin ainihin wato Laqatud Durar a shafi na 41, wanda yake ta'aliki ne ko sharhi ne akan wannan littafi na Nukhbatul Fikr. Idan kun gane maganar da muke jama'a, asali fa har yanzu ban fara magana akan Sahihul Bukhari da Muslim ba. Magana ce duk ta kawo akan karina. Me yasa za a gabatar da hadisan da suka zo a cikin Bukhari da Muslim akan hadisan da ba su zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim ba, musamman a lokacin karo? Sai ka ce saboda Bukhari da Muslim su suka fara aikin tantance wannan hadisai su ce sahihai daga waɗanda ba sa tantancewa, saboda darajar Bukhari da Muslim da fifikonsu da ɗaukakar da Allah ya musu a wannan fage, saboda karɓuwar da littattafansu suka samu, karɓuwar da waɗansu littattafan irinsu ba su samu irin wannan karɓuwar ba. Wannan ita ce ƙarinar da ke kewaye da littafin Bukhari da Muslim. Jama'a kun fahimci yanzu ƙarina da kyau? To in kun fahimta sai mu koma cikin ainihin karatun littafin nan har wa yau, mu sake duban mas'alar a idda malam yake cewa wa qad yaqa'u fiha ma yufidu al-ilma an-nazari bil qara'ini. Malam ya ce a cikin waɗannan hadisai ahad ana iya samun waɗanda ke fa'idantar da ilimi na nazar, amma bil qara'in, in sun zo da wasu darajoji ko wasu dalilai da za su sa a karkata a kansu. Sai malam ya ce alal muhtari, ga zaɓaɓɓiyar magana. To me yake nufi ga zaɓaɓɓiyar magana? Akwai magana da ike ba zaɓaɓɓiya ba ce kenan, wadda take cewa ko da hadisi ya zo da ƙarina, ƙarinan nan ko da Imamu Malik da Shafi'i da Ahmad ne a isnadin, ko da hadisin ya zo cikin Bukhari da Muslim ne, ko da Shu'uba ne ya ruwaito hadisin, ba shi da bambanci da wanda ba shi ba. Kun ga ita wannan maganar ta nuna da ƙarina da rashin ta duk ɗaya ne, hadisi ya inganta ya inganta, ba wata ƙarina. To wannan maganar marjuh, maganar da take rajih ita ce ana iya fifita hadisin da ya zo da ƙarina akan hadisin da bai zo da ƙarina ba, ita ce rajih. Yanzu kaga a lokaci guda Ibn Hajar ya karantar da kai maganganun guda nawa? Guda biyu, amma ɗaya ya fito ƙarare gaya maka, ɗayar fa ya bari ne ka fahimce ta, kuma yana nuna maka ba ta da ƙarfi. Haka abin yake. To wannan yana daga cikin fa'idar littafin Nukhba jama'a. Yana kawo mas'aloli guda biyu. In ya kawo mas'alolin guda biyu, Ba zai maka yadda mai Askari yake maka a cikin fiqhun Malikiya ba. Ya ce maka wahal ala sifatin rahibi amin nafil nabil, shin za a in an zo daga hannu a sallah za a ainihin daga ne haka su fuskanci inda alƙibla take, ko ko tafukan za su fuskanci ƙasa ne? Sai ce maka ƙaulani, maganganu guda biyu. Sai ce maka wahal ya ba'uhuma ala sadri aw yursiluhuma, shin zai ɗora su ne akan ƙirji ko kuwa zai sake su? Sai ce maka ƙaulani, sai wuce. A nan shi wannan bai maka haka ba, maganganu ne guda biyu, ya nuna maka wadda take da ƙarfi daga wadda ba ta da ƙarfi. To wannan da ya nuna maka mai ƙarfi ɗin ita ce daidai, babu shakka akan haka. Jama'a kun gane wannan da kyau? To bari in ɗan yi wani ta'aliki wanda wannan ta'alikin zan yi shi a yau, amma wata rana za a zo a ƙarasa ragowar shi. Waɗannan ra'ayoyin da Ibn Hajar zaka ji ya ce kaza shine rajih, kaza shine marjuh, ya yi wannan ne ba wai mujarrabin ra'ayin shi ba ne, a'a, sakamakon bincike ne ya fitar na ra'ayoyin malamai. Ba wai kawai zuwa ya dubi wadda yake so ya ɗauka ya tura waccan ba, a'a. Ina wannan magana ne saboda wasu sun tayar da shakka game da littafan Ibn Hajar, kamar littafin Taqribut Tahzib, cewa ra'ayoyin da ke ciki shin ra'ayoyi ne na Ibn Hajar ko kuwa ra'ayoyi ne sakamakon binciken ra'ayoyin malamai? A'a, sakamakon binciken ra'ayoyin malamai ne. A ƙarƙashin wannan, idan ka tura wannan magana ta Ibn Hajar, to kamar kana ture tattaruwar ingantacciyar magana ne wadda ta tabbata, wadda ko da kai ne ka zo kai wannan binciken ƙarshen ta kai ma ga haka za ka kai. Kun fahimci wannan magana jama'a? Misali 1 plus 1 sai ka ce 2. Shin wannan ka'idar da ka tabbatar ra'ayinka ne kawai ka ce 2, ko kuwa duk wani malami da ya iya arithmetic 2 zai ce? Duk wani malami da ya iya arithmetic 2 zai ce. Ashe ba abu ne mai sauƙi a ce 1 plus 1 da wane ya ce 2 ya yi kuskure ba. In ka ce ya yi kuskure, to duk wanda yadda da wannan ka'idar kana cewa me ya yi kuskure, to aikin zai maka faɗi. Amma da ya ce 1 plus 1 equals to 3, sai ka ce kuskure ne. Ma'ana yanzu wani ra'ayi ne nashi kake turewa. Ya rage ka je ku yi munakasha, ku tattauna ya zai iya kare kanshi. In ka gamsu ka yadda, in baka gamsu ba fa ka ture shi shi kadai ne, ba ka tura tarin wasu mutane ne da ke kan wata ka'ida ba. Jama'a kun gane wannan da kyau? Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Na'am, malam mai tambaya kace me?
Dama malam, game da qara'in ɗin nan,
Na'am. Na'am.
in na fahimta malam kenan hadisin Bukhari da ya zo game da wanka ranar Juma'a da kuma ɗaya hadisin da ya ce man ightasala yawmal Juma'a, duk wanda ya alwala ranar Juma'a fa biha wa ni'mat.
Eh. Eh.
Kenan in mun ɗauki qara'in za mu ɗauki hadisin Bukhari kenan cewa wankan kenan shine wajibi.
A'a, ba za a iya haka a waɗannan hadisan ba, don ai ba a kai matakin da za a yi tarjihi ba. Ba wai kawai daga ka samu hadisai guda biyu, ɗaya na cewa dama, ɗaya na cewa hagu, shikenan sai ka ce shikenan a karkata ga ɗaya ba. A'a, akwai ƙa'idoji waɗanda ɗazu nake ce muku ku yi haƙuri za a zo kansu. To ku yi haƙuri in aka zo kansu, hatta littattafan da za ku koyi wannan aikin da aikin a aikace za ku ga za a zo da su don ka fahimci hadisi da ya ce kaza, da wannan ya zo ya ce kaza. Ba wai kawai za ka tashi rana tsaka sai ka ce ni na ɗauki wannan, wancan ban ɗauke shi ba. Ko kuma yadda ake a ƙasar nan ka ce wancan mansuhi ne, naka ne nasihi. Misali, man massa zakarahu falyatawadda inna ma hiya bad'atun minka. Malaman Najeriya kawai da ya zo sai ya sufa akan wanda bai tashi akan shi ba. Shine wannan hadisi ya ce wanda ya taba azzakarin shi ya sake alwala, wannan kuma ya ce wanda ya taba azzakarin shi ba komai, ai gaba shi ce. Malaman Najeriya kawai sai su ce wannan da ya ce gaba shi ce an soke shi, wancan shine yake aiki. Wannan ba ka'ida ba ce, jahilci ne. Amma za mu zo za ka gaya ake wa hadisan kafin ka kai ga da'awar cewa an soke, kafin ka kai ga da'awar cewa wannan shi ya fi wannan ƙarfi. Akwai wasu ƙa'idoji da ake biwa, shine na ce a ƙara haƙuri. Insha Allah ta'ala za mu zo kansu. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kamar su kan kalilan, kamar su malaman biyu da suke cewa ka kawo maganganu, wannan ya ce kaza, wancan ce kaza ne.
Na'am. Wannan ba shine darasin mu.
Za a iya kiran shi kalilan ɗin?
A'a, wannan sabanin malaman fiqh ne kawai. Mu yanzu kawai abin da muke so, kowa dai ya gane karina ko? To ita ce karina insha Allah. Malam ya ce summal gharaba. To jama'a, sharhi ne fa ake har yau, bakin nan da na jawo mana har yanzu shi muke ta sharhi. Summal gharabatu, sannan sai garibanci. Me garibanci? Me garibanci? Ku ba da ansa. Aha, kadaituwar hanya ga hadisi. Wannan garibancin mala yana so ya ce maka to nau'i biyu ne, shi kuma ya kasu kashi biyu. Kamar yadda kaji an ce maka hadisi ahad ya kasu kashi uku ko? Da aka zo mashhur aka ce mashhuri iri-iri ne. Akwai mashhur a lugance, akwai mashhur a wurin mustalah na istilahi, akwai mashhuri ma ya shahara ga riwayar mutane kaza, akwai mashhuri ya shahara da riwayar malaman gari kaza, akwai mashhuri ya shahara a wurin malaman fiqh, akwai mashhuri ya shahara a wurin malaman nahau. Misali, yanzu ka tafi wurin malaman adab, sai su kawo maka cewa Imru'ul Qaisi wata ran ana cikin hira a majalisa Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai hira ta faɗo kan shi. Sai Annabi ya ce, o, wannan mutum ne wanda duk duniya an ji shi, amma a ranar lahira za a manta da shi, shine zai ɗauki tutar 'yan wuta ma ya wuce musu gaba. Yanzu wannan hadisi duk wanda ya karanta adab kusan ya ji shi, amma hadisi ne batilul la asla lahu, ba shi da asali. Amma kaga shahararre ne a wurin malaman adab. Ina fata an gane. Duk da ka je ka samu malaman wa'azi, malaman islamiyya, za ka je ka same su suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwadaita game da koyar da larabci, ya ce ana arabiyun wa lisanu ahlul janna arabi wa lisanu kaza wa qur'ana arabi. Wannan duk hayaniya ne, ba hadisin Annabi ba ne. Amma ga game mashhuri ne wurin malaman islamiyya. To ba lallai ya zama mashhuri ne ya zama ingantacce ba. Abinda nake so in ce, mashhuri kala kala ne ko? To aziz shine malamai ba su ainihin bayyana yana da karkasuwa ba. Innama in kai kayi nazari da kyau za ka gane daga cikin aziz akwai aziz wanda tun daga farkon shi har ƙarshen shi mutum biyu ne a kowace tabaka. Akwai aziz ɗin da yana hawa da sauka, wani wurin ka samu mutum uku, wani wurin biyu, wani wurin huɗu, wani wurin biyu, wani wurin biyar, wani wurin biyu. Kaga wannan aziz ne, amma ba a samu istiwa'i ba a tarafayil isnad. Wancan kuma an samu istiwa'i a wajen jaffa na isnadin. To amma garibi fa, malam yana so ya ce mana garibanci nau'i biyu ne. Gashi ya ce summal gharaba, sannan sai garibanci. Imma an takuna fi asli sanad, ko dai ya zama a farkon isnadi ne aka samu ainihin garibanci. Me ake nufi da farkon isnadi? Abin da ake nufi da farkon isnadi shine ɓangaren sahabi da ya ruwaito wannan hadisi jama'a. Yanzu wannan Imam al-Bukhari ne ya ruwaito wannan hadisi daga Al-Humaidi. Al-Humaidi ya ce daga Sufyan. Sufyan ya ce daga wa? Ha? Ku nake tambaya, ko jiya mun yi wannan isnadin ko ɗazu mun yi shi? Hadisin farko cikin Sahihul Bukhari. Ha? Ibrahim Muhammad ibn Ibrahim, shi kuma daga Yahaya. Ha? Yahaya daga Alqama. Alqama daga Umar. Yanzu ku dubi yadda wannan isnadin yake jama'a. To yanzu wannan isnadin in aka tambaye ka ina ne farkon shi, ina za ka ce? Umar. Abin da yasa na tsaya ne mana haka saboda wasu suna kuskure in aka ce ina farkon isnadi wai sai su faɗi inda malamin mai littafin. A'a, a wurin wa aka fara jin hadisin? A wurin sahabi shine farkon isnadi. Dan haka farko shine daga kan sahabi. To garibanci jama'a nau'i biyu ne. Ko dai ya zama garibancin ya fara daga nan, ya zama cikin sahabbai wannan ne kaɗai ya ruwaito shi. To irin wannan nau'i ne na farko na gari. Nau'i na biyu ya zama a'a, nan sahabbai guda uku aka samu. Misali ga Umar, ga Aisha, ga Jabir.
Duk sun ruwaito. Amma da aka taho sai aka samu duk gaba ɗayansu sun haɗu akan mutum guda ne. Alkama ya karanto shi wurin Umar, Alkama ya karanto wurin Aisha, Alkama ya karanto wurin Jabir. Don haka hadisin ya fara da mutum nawa? Mutum uku. Amma ya zo ya tsuke ya koma kan mutum ɗaya. Nan kuma a ce sai a samu ƙarin mutum biyar, ya zama mutum shida. Na haka ga uku, ɗaya, biyar, sai kuma nan sai a zo a samu huɗu, sai nan sai a zo a samu mutum uku. Yanzu aka ce yanzu wannan ina garibanci ya faru, sai ka ce ya faru ne a tsakiya. Wato abin da ake nufi da tsakiya kawai shine inda ba ainihin ɓangaren sahabi ba, kawai ɗaya gefen, in ma ya faru a nan ko kuma ya faru a cikin wannan tabakokin. To in ya faru a wannan na farko ɗin, kama a ce sahabi ɗaya ne, to za ka ji sunan shi, za a kira shi algharibu kaza. In ya faru a ta tsakiya, wato ta ɓangaren da ba sahabi ba, to za ka ji za a kira shi da wani suna. Bari ka ji. Malam ya ce summal gharaba, sannan sai garibanci, imma an takuna fi asli sanad, ko dai ya zama wannan garibanci ya faru ne a asalin isnadi. Ina ne asalin isnadin? Gefen sahabi ko aula, ko kuma ba a nan ba. Kaga ya kasa ta kashi biyu ko? Sai ya ce fal awwal, na farko shine wanne? Wanda ya faru ta gefen sahabi, ya ce ana kiran shi alfardul mutlaq. Alfardul mutlaq, alfard al-mutlaq, ana kiran shi alfard al-mutlaq. Sai malam ya ce wasani, na biyu kuma fa ana kiran shi alfardun nisbi. Alfard an-nisbi, alfard an-nisbi. Idan garibanci ya faru ɓangaren sahabi sai ka kira shi alfard al-mutlaq. Idan ya faru ta gefen a tsakiya ko a wani gefe sai ka kira shi an-nisbi. Bari kafin mu tafi da nisa ɗan yi muku bayani don ku iya ganewa. Idan wannan fardiyya ta faru a nan ɓangaren sahabi, ta riga ta faru, ba yadda za a iya gyara ta. Don haka aka kira shi fard, ya riga ya kaɗaitu tun da ya fara haka shi kenan. Don sahabbai za su dawo duniya ne balle su zo su faɗa mana hadisin, balle a ji wata hanya daban, sun ƙare. Amma nan in ya faru haka, ta iya yiwuwa in aka matsa bincike sai a je a samu wani littafi ya ruwaito daidai wannan wurin an samu mutum na biyu ko mutane uku waɗanda za su tashe shi daga matsayin gharib ya koma aziz ko ya zama mashhur. Don haka ake kiran shi annisbi, saboda fardiyar ta faru ne bin nisba li hadhihi tabaqa, saboda wannan tabaka ce kawai wadda ba dan ita ba. Don ku duba nan mutum uku, nan mutum ɗaya, nan mutum biyar, nan mutum huɗu, nan mutum uku, menene ya ja wannan hadisi zama gharib? Bin nisba li hadhihi tabaqa. To dan haka ake kiran shi alfard an-nisbi. An-nisbi wato fardiyar ta faru ne bin nisba li hadhihi tabaqa, walaula fardiyatu hadhihi tabaqa lama sara fardan ghariban. Bari mu ji sai malam yake cewa wa yaqillu itlaqul fardiyyati alayhi, amma ana ƙarancin siffanta shi da fard. Shi wanne? Shi fard an-nisbi. To yanzu jama'a kowa ya dubi littafin shi minti ɗaya ko saƙon biyu, ku duba. Wa yaqillu itlaqul fardiyyati alayhi, ana ƙarancin gaya mishi fard kai tsaye. Shi wanne? Shi wannan. Me ake ce mai? Al-gharib ake ce mai. Al-gharib an-nisbi. Wa yaqillu itlaqul fardiyyati alayhi, ana ƙarancin gaya mishi fard kai tsaye. To me ake nufi? Idan ka ji kai tsaye sun ce haza hadisu fard, to wannan ne. Amma in dai har wannan ne, ba sa ce mishi fard kai tsaye, sai dai su kira shi alfard an-nisbi, ko kuma kai tsaye sai ka ji sun ce haza hadisun gharibun, haza hadisun gharibun. In ka ji sun ce gharibun, to wannan suke nufi.
In kuka ji sun siffanta shi da fard, to wannan suke nufi. Da Allah waye bai fahimci wannan darasin ba? Darasin yana da sauƙi, natsuwa za ka yi. Idan ka ji sun ce haza hadisun fardun, to suna nufin fardiyya ta faru ne gefen sahabi. In kuwa ka ji sun ce haza hadisun gharibun, to fard ne an nisbi. Wa yaqillu itlaqul fardiyyati alayhi, ana ƙarancin gaya mishi fard. In dai ka ji an ce fard kai tsaye ita kaɗai kalmar, to wannan ake nufi. Amma in wannan ne sai dai a ce gharibun ko kuma fard ɗin a haɗa da annisbi. Jama'a kun fahimci wannan? To ina son ku rinka mutunta maganganun malamai. Ku ji da ya ce wa yaqillu ɗin nan ko? Wa yaqillu ana karanci. Kenan wannan yana nuna za a iya samun wani malamin ya faɗe shi a haka. Don haka wannan ba ƙa'ida ce mutarida ba, ba ƙa'ida ce tabbatacciya. Duk inda ka ji an ce haza hadisun gharibun, ka ce ana nufin wannan hadisin fard ne an nisbi. In ka karanta littafin Tirmidhi gaba ɗaya zai burkita ka kan wannan ƙa'idojin. Dan Tirmidhi zaka ga wannan hadisin yake ta cewa fard, ai gharib. Ashe kaga wannan ka'idar, dan haka malam ya marmaza ya ce wa yaqillu, akwai ƙarancin faɗe, amma kenan duk da hakan akwai ‘yan kaɗan ɗin waɗanda su hakan suke yi. Abin da ya sa Ibn Hajar ya wannan magana, saboda Ibn Hajar mujtahidi ne kuma mutaakhir, ya zo daga baya, ya biya karanta littafan malaman da suka gabace shi, ya yi nazari, ya ga ɗabi'u na irin malamai mabambanta. Don haka zaka ga yakan iya yin magana da wani da ya gabace shi mai ba zai yi ta ba. Misali yanzu Tirmidhi ba abin da ya shafe shi da ya zo yana bambance maka haza hadisun fardul mutlaq, haza haridu, la, wannan duk kalmomi ne na malamai mutaakhirai. Wannan bambancewar ita kanta mutaakhirai ne suka tsaya suka yi ta. To me yake so a nuna ma? An samu revolution ne a cikin harkar ilimi ta hadisi. Kudama'u, malaman da mun kawo maka su tun a farkon karatun nan, suna da salo. Sai aka samu wasu da suka zo daga baya sai suka sauya wannan salon. Sauya wannan salon da suka yi ya hukunta dole a rinƙa ana faɗakar da kai. In ba haka ba, kaka je ka ɗibo ƙa'idojin mutaakhiruna ka je kana fassara littattafan ƙudama'u da su. Misali yanzu idan kana karanta Tirmidhi a mas'alolin fiqh, in ka ji ya ce maka wannan makaruhi ne, abin da yake nufi wannan haram ne. To wannan irin maganar yanzu haka take a wurin mutaakhiruna. Da haka kana karatun risala ka ji mai risala ya ce wannan makaruhi ne, yana nufin wannan abin kanin haram ne, bai kai haramci ba. Amma an ka ɗauki littafin al'ummu ta Imam Shafi'i ko Muwatta ta Imam Malik, ko ka ɗauki littafin ainihin Sunan Tirmidhi ko makamantan haka, sai kaga ya ce haza makruhun ko haza fihi karahiya, ai fihi tahrim yake nufi. Dan haka dole ka iya bambance yaya mutaakhirai suke magana, yaya qudama'u suke yi. Yanzu misali littafin Sunan al-Kubra ta al-Imam al-Baihaqi, to ina yake ne? Allahu musta'an. Littafin Sunan al-Kubra ta al-Imam al-Baihaqi jama'a, yanzu wannan littafin al-Imam al-Baihaqi yayi shi, to wannan kuma al-Imam Muslim yayi shi. To yanzu wannan yana daga cikin qudama'u, wannan yana daga cikin mutaakhiruna. Irin ka'idojin da zaka ga wannan yana faɗi, kar ka ɗauko su ka fassara littafin wannan. Yadda wannan yake kar ka ɗauko ka fassara da wannan. Dole ne in ka zo za karanta littafi sai ka fahimci shin wannan wanda ya rubuta littafin yana daga cikin mutaakhiruna ne ko yana daga cikin qudama'u. Misali yadda na sabe muku, misali yanzu wannan ya rubuta littafin nan ne da turanci irin na America. Don haka in ya zo rubuta mita sai sa METER, in ya zo rubuta center sai sa CETER. Wannan kuma da ya tashi ya rubuta da turanci ne irin na Ingilishi, shi kuma in ya zo rubuta mita sai sa METRE, center sai sa CETER, TRE. To yanzu Idan baka fahimci waɗannan abubuwan ba, sai ka zo kawai sai ka ɗauko ƙa'idojin rubutun Ingilishi, kana karanta littattafan da aka rubuta a bisa ƙa'idojin rubutu na Amerikanci, kalmomi da yawa za ka ce ba daidai suke rubuta su ba. Ba Amerika in ya zo sai rubuta program, sai ga kalmar 'yar ƙarama. Ba Ingilishi in ya zo sai rubuta ta, sai ga ya yawan maimaita M da wasu abubuwa haka. Ashe dole ne sanda ka buɗe littafin Sunan Kubra kana karantawa, sai ka ga cewa yanzu Baihaƙi kuji ya ce akhbarana Abu Muhammad Abdullahi ibn Yusuf. To wannan akhbaranar da Baihaƙi yake cewa ko ba irin ta ɗaya da akhbaranar da zaka buɗe a nan ka ga Muslim ya faɗi ba. Misali yanzu Muslim ya ce haddasanahu Ishaq ibn Ibrahima akhbarana Isa ibn Yunus. To wannan akhbaranar da ke cikin wancan littafin da wancan ba irin su ɗaya ba. Domin akhbarana a urf na qudama'u ga ma'anarta, akhbarana a urf na mutaqaddimu na mutaakhiruna ga ma'anarta. Dole sai ka san wannan. Kuma duk wannan littafin yana ɗauke da bambance mana waɗannan abubuwan, don haka kar ku ci da zuci, za mu kai gare su insha Allah ta'ala. To don haka in ka fahimci wannan bambance maka a ce alfardul mutlaq, alfardun nisbi, wa yaqillu itlaqul fardiyyati alaihi, to wannan wani bambancewa ne yake maka wanda a cikin littattafan mutaakhirina ake samu, amma a cikin littattafan qudama'u za ga kawai suna tasarrufi da kalmomin ne. Misali kamar hasan da sahih, za mu zo mu darasi a kai. Malaman da hasan da sahih duk suna nufin hadisi maqbul kawai. Don haka za a iya jawo Imam Malik hadisi, sai ka ji Imam Malik ya ce haza hadisin jayyidun. Sai kai ka zo kai ilimi bayan shekara 1300, sai kai kuma sai ka gano hadisin sahihi ne. Kar ka ce amma fa Imamu Malik ya ce jayyid ne. A'a, jayyid a wurin Imam Malik ba irin ta ɗaya da jayyid a wannan zamanin ba. Abinda Imam Malik yake nufi da jayyid kawai maqbul, hadisin kawai ya tabbata, amma ba yana ba shi darajar siha husn ba, haka ba ne. Dan haka dole ne in kana karanta maganganun malamai ka rinƙa kana lura. Wannan rashin lura ta haifar da rikici mai yawa wanda yake za mu zo muna ɗan ishara akan wasu abubuwa insha Allah. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To jama'a yanzu kun fahimci wannan ko? Muna da sauran lokaci? Khairan. Malam ya ce wa khabarul ahad, wa khabarul ahad, hadisin ahad. Yanzu dai ka fahimci me ake nufi da hadisin ahad ko? Bi naqli adlin, wanda adili ya ciro, tamu dhabt, mai cikakkiyar hadda, muttasilar sanadi, wanda isnadin shi ya sadu da juna, ghaira mu'allalin, ba mai illa ba, wala shadhin, ba shadhi ba, huwa sahihu li zatihi, shi ake kira as-sahihu li zatihi. Wannan ta'arifi ne na hadisi sahihi jama'a. In aka ce maka menene hadisi sahihi, sai ka ce shine hadisin da ya cika sharuɗa biyar. Sharaɗin farko, ya zama adili ne ya ruwaito shi. Me ake nufi da adili? Musulmi wanda yake da tsoron Allah, da tsoron Allah ya kai ya hana shi saɓon Allah da gangan, shi ake nufi adili. Musulmi wanda yake da tsoron Allah, tsoron Allah ya kai ƙarfin ya hana shi ya saba ma Allah da gangan ko kuma da son zuciya, shine adili. Kaji sharaɗi na farko. Sharaɗi na biyu, tamu dabt, ya zama yana da cikakkiyar hadda. Me ake nufi da cikakkiyar hadda? Ita ce tun daga ran da malamin shi ya karantar da shi hadisin har ran da shi kuma zai zaunar da ɗalibin shi ya karantar da shi hadisin, ba zai canza ko harafi ɗaya ba, ba zai rage tsawo ko ya ƙara tsawon hadisin ba. Shine zai ba da shi yadda yake. Shine malamin shi ya karantar da shi tun yana ɗan shekara 20, yanzu ya kai shekara 80 a duniya. Kaga bayan shekara 60 ko in ya tashi ya ba da hadisin yadda aka ba shi shi, shine ake nufi da tamu dabti. To dabt iri biyu ne, akwai dabt sadrin. Dabt sadrin abin da ake nufi shine sai ka je wurin malamin ka tun farko, ala gafata malam, eh zan rinka zuwa ɗaukan karatu, amma ni zan rinka zuwa ɗauka da ka ne, ko kuma shi malam ya hukunta to zan rinka baka hadisai amma da ka baka rinka haddace su, ya danganta.
Contract ne, negotiation ne, za ku daidaita ne. Ko kun fahimta jama'a? Ko kai ka zaɓa ko shi malam ya zaɓa maka, ko da yadda kuka kai ga yarjejeniya. Ƙarshe sai kuka amintu akan kullum malam zai rinka baka hadisai biyar daka. To waɗannan hadisan ko da an ka je gida za ka rubuta su, to amma faran da za ka karantar da ɗalibanka ka riƙe littafin. In ka riƙe littafin to yana nuna baka da cikakkiyar hadda gaba ɗaya. Don yadda ka ɗauko su haka ake son ka ba da su, da ka ɗauko to ka bayar da ka, ba daɗi ba ƙari ba sauyi, to kana da tamamin dabtu kenan. Dabtu mai dabtu sadrin. Shi Balarabe sai ya ce hadda da ƙirji ake yi. Na fata an gane, da ƙirji ake yi. Bahaushe ne sai ya ce ya haddace da ka a tafi dai. Abin da ake so ka gane, riƙe karatu shine dabt. Da ka ka riƙo to ka bayar da shi da ka. Akwai dabtu kitabin. Sai na zo na ce algafata malam, na zo in koyi karatu wurinka. Sai ya ce to, ya ɗan yi mini jarabawa, sai gane cewa na karanta Sahihul Bukhari, yanzu zai sa min Sahihu Muslim ne. Sai ya ɗauko Sahihu Muslim, kuji.